Ka je ka tambayi masu cin haramun, akwai wadda ya ƙoshi? Yallaɓai, ofis, abinda kake sata a ofis, abinda kake karɓa na cin hanci, yallaɓai, ka ƙoshi? Ka ƙoshi? Mai tara mutane ya kama ya karɓi kuɗi, ka ƙoshi? Abun ya ishe ka? Wahalar banza za ka yi ta yi. Wannan dukiya, in shekaranka 40 a ofis kana sata, wallahi ba za ka ƙoshi ba, don zalunci ruwan gishiri ne, kana sha kana ƙara jin kishi. Wannan sabon Allah da kake yi, ba ƙoshi za ka yi ba. Waye saboda harkan bin mata ya ƙoshi? Ya ishe ka? Sau nawa ka yi? Yanzu da ka yin kaji ya isa? Har ka bar duniya ba isan ka zai yi ba, ba isan ka zai yi ba. Yaudaruwa kawai kai. Jama'a, mun fahimta? Wa qalu, da su ce, alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan. Dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah da ya tafiyar mana da damuwa da bakin ciki. Amma a tafiyar maka da damuwa da bakin ciki a rayuwa, ni'ima ce ko ba ni'ima bace? Inna rabbana lagafurun shakur. Lalle Ubangijinmu mai yawan gafara ne, mai godiya. Allazi ahallana daral muqama, wadda ya zaunar da mu a gidan dawwama. La yamassuna fiha nasabun, ba wata wahala da za ta shafe mu a gidan aljanna. Wala yamassuna fiha lugub, ba kuma wata gajiya. Kaga dai ba wata matsala. To Allah ya ce waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, kullum mu'mini makomarsa yake dubawa. Ko a duniya in ka lura da 'yan duniya, ai maganan future future ake yi ko? So shi ɗan duniya future ya takaita ne a duniya, kai kuma can gaba. Shi ma Allah ya ce in zaka duba future, ka fara duba lahira. Haka ne, babban future kenan. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Allah ya ce kowa yayi nazari yaya gobensa, me ya shirya ya gabatar domin gobensa. In ka gama karatunka, ka zama graduate, kana bukatan ka ƙara karatu. In ka ƙara karatu, kana bukatan ka nemi aiki. In ka yi aiki aka yi shekara 35 da kaza, za a yi ritaya. To an yi ritaya sai me? Kaga har yanzu akwai sauran aiki. To abun da ke gaba da ritayan, kai nazari a kansa. Abun da ke gaba da wannan, kai nazari a kai. Shine rayuwa ce ta har abada, rayuwa ce ta har abada. Saboda haka waɗanda suka yi imani, shi yasa duk abin da zaka burge da shi, wallahi malam, in ba addini bane, wallahi ruɗuwa kai, ruɗuwa kai. Duk abin da kake ganin zaka yi takama da shi, in ba addini bane, ruɗuwa kai, domin baka shirya ma kanka rayuwa mai kyau ba. Gidankan nan da kake gani kana ginawa, isasshen gida, akwai shekarun da za su zo wannan gidan yana daga cikin lokal gida a gari. Gidajen da aka yi yayinsu shekara 30 a baya a cikin garuruwa, yau gidajen sun kai a kalle su? Ba su kai a kalle su ba. Motocin da aka yi yayinsu shekara 30, 40 baya da ya wuce, su ne motocin nunawa da yatsa. Yanzu motocin sun kai a kalle su? Ba su kai a kalle su ba. So idan ka ce wannan anan za ka ɓata lokacinka, kawai ka rudu ne. Ka tsaya ka nemi rayuwa wadda za ta zama abin nunawa, shine lahirarka, shine lahirarka. Allah ya ce zalikal fawzul kabir, wannan shine babban rabo. Allah ya bamu wannan babban rabo. Sai Allah ya ce
إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد.
Allah ya ce inna batasha rabbika la shadid, lallai damkar ubangijinka tana da tsanani. Shi Allah ba ta inda za ka bullo bai biyar da kai ba. Ai tun da ka ga abun misali an biyar da Fir'auna, akwai wadda zai gagara?
An biyar da Samudawa, an biyar da Adawa, an biyar da dukkan waɗannan kangararru. Akwai wadda zai gagara? Mutanen Annabi Lut, Allah ya ce wa laqad anzarahum batashatana.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
Allah ya ce Annabi Lut ya gargaɗe su game da damkar mu, game da azabar mu, fatamarau bin nuzur, suka kangare, suka yi watsi da duk gargaɗin da ya musu. Amma dai ai tun da sun ƙi ji, ai ba su ƙi gani ba. To haka rayuwa take. Wataƙil in ta ɗauro, a ranan da ka mutu, a ranan da aka yi ka, in ta ɗauro za ka yi kwanan kesu, war haka kana lulluɓe ana jira gobe da safe a kai ka. Inna batasha rabbika lashadid. Yanzu kun ga ai yadda Allah yayi da waɗannan al'ummomi da suka shuɗe. Kowace al'umma akwai irin salon da aka bi aka azabtar da ita. Haka ne ko? Haka ne. To kar ka ɗauka kai ma da ka gagare Allah. Kar ka ɗauka da ka gagare Allah. Kuma kullum ka dinga tuna haɗuwanka da Allah. Kullum ka dinga tuna haɗuwanka da Allah. Sannan duk lokacin da ka tsaya a kan abin da ba daidai ba ne, to ka zalunci kanka ne, kuma kana ci gaba da zaluntan kanka. Me yasa? Inna batsha rabbika la shadid. Kamun Allah yana da tsanani. Eh, yana da tsanani ta kowace fiska. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Zai iya kama ka da abincin da kake ci. Eh, zai iya kama ka da abincin da kake ci. Zai iya kama ka ta kowace fiska. Kai za ka cire kuɗinka ka sayi motarka ta maka illar da ba wadda ya taɓa maka wannan illar a rayuwa. Babu wani abu da ta wannan hanyar shi Allah ba zai iya kama bawa da shi ba. Inna batasha rabbika lashadid. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Shi ke faran halitta, bayan ta mutu kuma ya tayar da halitta. Eh, yubdi'u wa yu'id. Abun ya zo ya ƙare, Allah ya tada shi. Ba mai musun haka in ba kafiri ba. Amma duk wanda ya yi imani da Allah ya san hakan abu ne mai sauƙi a gun Allah.